Ke ya haka? Ba na gaya miki ko me ya faru kar ki zo garage ba. Ni ce ki bari ki zauna, ko me ki min waya ko ki min text. Ina gama aiki zan zo. Me ne ina takama da shi ba ke ba? Sai ki bi ni gareji, in ki zuwa gareji mutane suna sa ido sosai. Haba da Allah. Me ya faru?
Kira nawa ne ma kai ɗaga?
Oh my good God. Abin da ina so ki sani, na hada aikin wani moto na bari waya kai. Shine na kin kira ni ban sani kin kira ba. In na ga kiran ki bana missing ɗauka wayan ki. Haba da ke ne ina je, haba baby, ki dariya wanda kin saba.
Ina rufa ma asiri, ina zama da kai, ina baka ganewa, so kake in tona ma asiri kowa ya san business ina da kai ko?
Oh my God, da Allah ki yi haƙuri mana.
To in ji kwam, ina kwam dina. Dariyan ma kafin dariyar ta zo.
Oh, ba maganan gwamba.
To.
Na ce zan yi miki transfer yanzu. In kuɗi ne ki fada a waya sai in yi transfer. To wannan guri fa ina samun kuɗi sosai.
Ogasa! Oga, baka da aiki.
Kai, oh my, kai, so nan. So kin gani abu da ina gudu.
Oga ya samu karuwa. Eh, kabe.
Wannan abu ne ba na so.
Kai ka jawo ko ma me?
Wait, wait.
Kai ka jawo.
Kai munafiki ne na sani.
Karuwa ka ce?
Kai, oh my God. Kai.
Wace ce karuwa? Ni kake cewa karuwa?
Oh my God.
Kana ji na ce min karuwa?
Waye ma maganin karuwa?
A to ai muzineti na kasa na kuna.
Ba wani business da zan yi da mace sai karuwa. Kai munafiki ne.
Kai kuma wace ce karuwa?
Ba Allah ya haƙuri. Ko kai kai kai, dan Allah kar ka fada wani abu, wani magana nan.
Wallahi sai na ko yan gane. Yan gane.
Dan Allah ka yi haƙuri, zan zo zan baka wani abu. Zan zo mu magana da kai. Wancan batir da ka sata ka tafi da shi.
To shikenan.
Kun ga abin da ina gudu. Zauna.
Idan na kira ka kai ɗagawa sai na gaya wa duniya abin da take tsakanina da kai wallahi.
Ki yi haƙuri da Allah.
Kuma gobe zan fito kasuwa za mu haɗe ni da kai.
Oh my God. Da Allah ki yi haƙuri ki je zan tura miki kuɗi. Amma ki yi dariya in gani da Allah. Eh, na gode baby.
Ai ka san ina son.
Ah, na sani kina so na, amma ba sai kin zo garage ba. Ki je wallahi sai tura yaro yanzu da kuɗi, da nama, da kwai sai ka miki.
To shi. To ba.
Da wancan madara wanda kina sha. Oh my God.
Garejin mata ba garejin daidai ba, ga wata kyakkyawa ga wata can kuma mai kawa. Ga wata mai kwari zaune a garejin mata. Garejin mata, a garejin mata. Garejin mata, a garejin mata.
Dora shi, dora shi a kilo, dora shi.
Oga, an gama, an gama. Oga, kilo 4 ne.
Kai, kai, wannan yayi nauyi da yawa.
Oga, kilo 4. Kilo 4.
Nawa ne kuɗinta?
Kuɗin 250, amma dai tunda kwastoma ce oga ba ta 100.
Ba ta 250.
Kwastoma ce a sa mata wani.
Wai ina son tambaye ka, da ni da kai waye ɓarawon nan?
To shikenan ba ta. Gaba ɗaya da ni da kewa barawo ba, jirgi ɗaya ne kwaso mu ni da ke.
Wallahi kai ɓarawon zaune ne kawai. Ni ba ni da canji.
Bari a shiga da wannan ciki.
To oga, an gama.
Ba ta baka canji ba ta ba ta ba ta.
Ban da canji.
Kawo
Ban gane baki da canji ba. Eh? Da Allah ba canji da Allah.
Ba matsala ana tare.
Oga, ƙyale ta, za ta kawo kaya.
Ni ban ga amfanin kawo gyaran nan wurin. Gaba ɗaya na kawo mota yanda take yi gwara ma da me amfanin sa? Ki duba ki ga ko bonnet din baya rufuwa. Eh, ni anya ba canza min inji kuka yi ba. Injin wannan mota ko ba tawa ba haka take ba.
A canza maka inji? Mana da Allah kaka rena ma hankali, kaka ɗauke ni ban san me nake ba. Tun da nake ban taɓa awa 3 ina gyara mota ba sai wannan mota. Mota ita ba jaka ba, ba komai ba. Amma in yi awa 3 ina gyara ta kace min mota bata gyara ba. Haka zo kana gaya min wai na sace maka inji.
Ai dama mota na kawo miki ba jaka ba.
Wannan me zan yi da wannan inji? Kuta kuta nawa ake sai da wannan injin da zaka ce na cire maka na siyar? Malam da Allah dakata, dakata.
Wannan gyaran da kai mun san bai mun ba kuma ba zan yarda da shi ba.
Malam da Allah kaka bata min lokaci. Ba na kuɗi na, ni ba na son irin wannan.
To ba zan biya kuɗi.
To me kake nufi?
Kai ciwo kwal. Mai ƙon wani abu.
Lallai ba za ka ba da kuɗi ba?
Ni kika ciwo kwal?
Na fi ka hauka, na fi ka
Rusa masa kai.
Ni kika ciwo kwala?
tashanci wallahi, yanzu nan zan fashe maka kai. Ban kuɗi na. Hauka kake yi?
Dalla ka fito da kuɗi malam.
Hauka kake yi?
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri bari in biya.
Na fi ka juju, na fi ka
In ba
Bari in
rashin
wulakanci ba.
biya, bari in biya amma zan ɗau
hankali wallahi. Biya ni.
A maka gyaran mota ka ce wai.
mataki. Zan ɗau mataki gashi sakani.
Ɗauki matakin, ba ni kuɗi na.
Zan ɗau mataki a kai.
Matsiyaci. Ɗauke jakar ka tafi.
Motar ma ba zan tafi da ita ba, kuma zan ɗau mataki a
A ba ka tafi
Wannan kuma
kai.
da ita ba.
ruwanka.
Zan dawo ɗau mataki a kanta.
Kar Allah ya sa ka tafi da ita. Kar Allah ya sa ka tafi da ita.
Wannan kuma ruwanka. Ruwanka ne in ka ga dama ka dawo ka ɗauka, in ka ga dama ka batta a nan. Batta a nan.
In yi awa 3 ina gyaran wannan abin.
Kin ga da Allah bar wannan larurar motar ga Alhaji can mai dan kareriyar na ya zo saboda nan saurin koma gate.
Maganan banza ni sai yanzu ma na lura masan.
Ki bar wannan gwangwanin da Allah.
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Ya ga bata tashi ba.
Take min tun jiya, yanzu ma tafiya kawai nake yi daga ta mutu.
Jakin ɗin tana yi ne kare.
Tana yi sosai take yi ma.
Ina ga
Kai dan wahala, barka dai.
Ah, Cinyedu.
Ban gane ba.
Kamar yadda ka ji Cinyedu ma kuwa.
Kamar ya?
Ka ƙi Allah ya so. Gashi Allah ya raba ni da gyaran jance, ya bani gyaran mota.
Irin tafiyar kamar zan yi, na ga kai rayin mutuncin naka a haka yake.
Ko ma me kai dai ka jira.
Ka ce Allah ya raba ka da gyaran me? Gyaran jincan?
Kwarai ma kuwa.
To ai kayya. Kiriniya ce fa gyaran mota, ba kama kuma iya ba.
To na dai bar aikin zancen na dawo aikin gyaran mota.
Kaga malam, dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka bar mu mai mana ya mana aiki na in tafi.
To Hajiya ya haƙuri. Ni da kika rena nin yanzu a haka baki san inda rana za ta faɗi ba.
Tab, amma ka idan har ba ranar nan yamma za ta faɗi ba, Allah wadaran da faɗuwanta.
Gaskiya.
Ranar?
Ranar.
A ni ko inda irin wannan ce ina son ganin ta. Kai ai na yi wani mafarki akan ka kai kuma.
Na me fa?
Wai kana ƙarƙashin mota ka daga jaga dama.
Ta sama ko ta ƙasa?
A ta nan karkashi kai.
Ta ƙarƙashi ta duro?
Ta duro kanka ta
A to ai a gyaran halak ne.
Wallahi tallahi da zaka bi ta wallahi ba gyaran mota ne ya kamace ka ba.
Eh.
Gyaran sabis na waya ne ya kamace ka.
Sabis na waya network ko kuma Na can sama.
Ka hau sama. Can network na sama. Eh.
Kaga da tantabara ce ta yaya ni kenan.
Ka hau in sabis ya kona ka ba wanda ya sani.
Allah bani mata gyaran ta.
Hajiya wallahi zai lalata miki mota.
Kaga dan Allah ka manta da shi ka ci gaba da aikin nan.
An gama, an gama.
Kwanaki dai ne wani taɓa taɓe wai gyaran kafireto zai kawai zai taɓa burki. Sai da mutumin ya je wajen ruwan wudul kawai ya gane a burki ne babu. Wallahi mugun bakin ciki nake da wannan gyaran da kake.
Hajiya.
Dan iska.
Ina ga fa Rangiroto and Kangirontin ne da
Alƙur'an ƙarya yake kuma wallahi farfadiya ma yake ba iya gyaran ya ba.
Tunda dai zan gyara ban yi farfadiya ba yi kenan. Dallawa hatan tabara. Wai a motar nan ina da ina ne ji aka taɓa?
Ba gyaran mota kake ba? To ka duba ka gyara mu tafi.
Ai kin san mota tana da hanyoyin nakasa ne da dama.
Malam, to ko maganar da wancan mutumin ya faɗa akan ka gaskiya ne?
A haba wancan kuma ai dan hasada ne kawai da Allah. Bai ki ji bature yake cewa I forget about ɗan hasada ba. Da Allah ki bar su Nan.
An taɓa nan. An taɓa nan. Nan ma ni kawai dai ka gyara min na tafi da Allah.
A karki damu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba hajiya karki damu wallahi za ta tashi.
Allah ya sa.
Ai gurgu yana iya tada mota. Yawa dan zaga yake kunna ta muga.
Ka san me yasa nake son sabgan nan da kai? Baka taɓa bani matsala ba. Duba da yanayin yadda Allah ya yi ba wanda zai tunanin wani matsala a gare ka, za ka shiga ko ina ka fita.
Sosai.
Da Allah ya ƙara kulawa.
Tabbas, tabbas haka.
Wannan kayan na wannan lokacin sun fi na kowanne lokaci daraja.
Babu matsala, in Allah da za su je inda kake so. Ai wannan lamarin ba yau aka fara shi ba. Ka kwantar da hankalinka, waɗannan kayan da ka ba da za su je inda kake so su je. Baka da wata matsala in Allah ya yarda. Ai lamarin nan kar ka damu oga. Ba wata matsala, kar ka damu. In Allah ya yarda ba za a samu matsala ba.
Kawa ga wata can kuma mai kawa, ga wata mai kwari zaune a garejin mata.
Ɗan gata ke, ɗan gayu. Ku ai ba ku wani sha wahala ba. Kun ga garejin nan da nake ciki? Tun daga ran da na shigo cikin garejin nan. Kun ga dai ogan mu da kuka gani ko? Watan Ramadana. Za mu yi sahur da garin rogo. Tunda idan muka zo aiki nan gurin ba ma tashi sai washe gari. Haka za mu yi sahur da gari mu sha ruwa da garin rogo.
Bala'i.
Lokacin da ibtila'i ta faɗa wa oga daga ni sai shi a wannan garejin da kuke gani. Haka za a yi ruwa. Wannan kun ga wannan tumbin da kuke gani?
Damuwa ce ta cika shi. Haka za a yi ruwa ruwa ya ƙare a kaina ina aiki ni kaɗai, shi yana ciki yana bacci.
Kin sha gwagwarmaya.
Kuma za ku ce ku kuna cikin wani damuwa ko kun yi facing challenge a can gurin, kun je can kun yi faɗa da wancan.
Ai sa na ga ranar kika gwagwarmaya da wannan.
Yanzu ke wata damuwa kika fuskanta?
Ƙarya take, kowace ce take magana nan. Ko da aka san ku da tuka tuwo sai sace-sacen banza da na wofi kuke a gurin nan. Wai zauna amma nan eh?
Gawa kake yi?
Wallahi wallahi ban san ma ke kike bayanan nan ba, dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah. Ni bari ma mu tafi.
Okay. Shi kuma wannan
Bari in tafi.
Ba mu rediyon nan tsohon barawo. Wannan kuma ina za ta kai?
Makale wallahi makale mun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi makale mun tai.
Mayan ƙarfe ne a hannunka ta makale maka?
Kamar ya ta makale maka a hannu.
Amma ko kayi faduwar bakar tasa. Kai jama'a.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe barayin suna da yawa. Inna lillahi, an diji kunya wallahi.
Cewa aka yi aikin
Wuce.
Ko shi ma fentin za ka fi
Sace.
Sallallahu.
Haka yake, haka yake da halinsa kenan.
Kai, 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 kai. Me haka kuma? Me ya tara ku a nan wurin kuma?
Oga, sata aka yi.
Sata menene? Ko kuna mitin ne ko ku cire ni ko ku yi min wani abu? To me haka? Kun taru kuna wani yanyan kai. Dala ku tafi gurin aiki. Kowa ya tafi gurin aiki. Haba, kuna aiki kun zo kun taru guri ɗaya kun zauna kuna wani magana banza. A'a.
Ɗan jona mun wannan abu.
Kai. Ni ban yarda da irin wannan abu da kuna yi. Anya ina ji kamar yara na ko suna so su ko wani magana
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Asabe, me ya kawo ka nan?
Ko me ka ni kake tambaya? Ni kake tambaya me ka ni? Ka manta yanda muka yi da kai kusan kwana 3 in ka ce min in shirya mu je asibiti? Tun ran da muka je ba mu ƙara zuwa ba. In na zo gashi likita ya tabbatar da abin nan naka ne, kai ka aikata ba wani ba ne ba, jini ɗaya ne da na abin da naka. Amma sai ka dinga raina min hankali.
Yara sun ji.
Yaro mata wasu yara, ka manta da yaran ka je ka aikata abin ba daidai ba, ka tsunkusa min abin siya, ka hana ni zuwa wajen kasuwanci na. Burin ka in fita kowa ya na aikata abin tsiya, abin terere. Magana a waya kai min abin da zaka gaya min haka?
Yanzu mu je.
Mina za mu je? Ai bara ka ji in gaya maka, wallahi billahi azimu ko sai dai ka zaɓa. Kai abin nan ma sai an haife shi kuma a cikin gidanka, kuma sai ka yanka min ragon suna yanda kake yanka wa matarka.
Zan kama maka daki mana.
A gidanka za ka karɓa ɗaki ɗaya za a bani mai gogayya da ita, ba za a kashe bakin ciki ne fa, ba zai kashe babata ba, na gaya ma. Zo ma mu tafi.
A tafi.
In ban me sai ka zo mun je har asibiti.
Inna lillahi wa inna.
Me yake faruwa? Zo ka gaya mun, ka sani da kai matasan farko.
Wallahi wani abu na ajiye a nan. Au, zancen zuci nake. Wallahi.
Kaga. Kaga.